Bismillahirrahmanirrahim. Saurayin bazawara kashi na 5. Yana gama gaya mata haka ya juya ya fice ya bar ta tsaye kamar gunki. Da ƙyar ta janyo wani gauron numfashi ta ajiye, ta zauna ta buɗe system ɗinta ta fara dubawa. Ta ji an sake buɗe ƙofar an shigo, yayin da ta ɗaga kanta da sauri don tunaninta shine ya dawo. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ganin ƙawarta ce Maryam ya sa ta sauke numfashi ta zo ta zauna ta ce, "Tun jiya nake kiranki kamar mara gaskiya, ba ta shiga, wai me ke faruwa tsakaninki da Mukutar ne?" Ajiye biron hannunta ta ɗago ta sauke idanunta akan Maryam ta ce, "Wani abu ya faɗa miki a kaina ne?" Kallonta take ta ce, "Da tambayoyi da yawa bakina, ki amsa mu wannan tukunna kafin na baki damar yin taki tambayar." Ƙasa ta da kanta ta ce, "Yana yawan kira na a waya bana ɗagawa. So jiya kuma sai gashi a ofis ɗina, wai ya zo da maganar aure ne, yana so na bashi dama ta ƙarshe." To ke me kika yanke a kai? Mai da hankalinta ta kan system ta ce, "Ba ni da lokacin batawa akan aikin banza, shi yasa ban ma samu damar yin wani tunani ba. Masifar da take tunkaro ni tafi wannan girma yanzu haka." Kallon da take har ta gama ta ce, "Wace irin masifa ke kuma ana zaune kalau?" Numfashi ta aje ta ce, "Yaron nan Nasir, Maryam, ya takura min, ya uzura min, ya hana ido na rintsawa, wani yake so da aure, abin takaicin har ya samu su Abba da wannan maganar sharman." Dariya sosai Maryam ta yi kafin ta tsagaita ta ce, "Lallai yaron nan da tara a rado da ka da kuma ɗaukar daliba gammo yake. Shi yanzu yaushe ma aka daina rainonsa da har zai tattago wa kansa wannan dala babu gamman? Ina Nasir ina aure, banda fitina irin ta yaron nan. Kai, wannan ɗan naki da rigima yake wallahi. Amma kuma fa abin zai bada ma'ana, kawai ki ba da kai bore ya hau mu sha bikin ke da ɗanki mana." Hararar ta take har ta gama ta ce, "Ki tashi ki fita don Allah, kada ki ƙara min kunci a zuciyata." Murmushi tai ta ce, "Mai da wukar hajiya, Allah dai ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Amma me zai hana ki bawa Mukutar dama ya dawo ku mayar da auren ku tun da an riga an gano inda matsalar take?" Shiru tai ta ci gaba da aikin ta, ganin hakan ne yasa Maryam miƙewa ta ce, "Me zan ce masa idan ya kira ni? Dan ya kira ni ya kai sau 10 akan na zo na same ki na baki haƙuri, shi har gobe yana son ki kuma ki bashi dama wai ta ƙarshe." Daga mata hannu ta ce, "Na ji, don Allah ki je kawai." Da na faɗin haka ta miƙe ta shige toilet ɗin office ɗin. Maryam ta juya ta fice. Fitowa ta ta gyara fuskarta ta ɗauki jakarta ta fice ta hau taxi ta nufi gidan Jamila. Tana zuwa ta yi wani tsalle ta rungume ta ta ce, "Wallahi yanzu nake shirin kiran ki a waya. Ke wani labari nake ji, wai da gaske ne? Mara kunya yaron nan nasu aure ya tattago?" Tsoke fuska ta ce, "Ni fa ba wannan ne ya kawo ni ba wallahi. Wallahi yaron nan sai ne masa rashin mutunci, wai ni yake so fa, wai ni zai aura saboda tsabar raini. Shi kuma Abba ko kunya babu, ya wani kira ni akan sharman nan har yana bani umarnin na fitar da miji idan bana son wannan yaron. Ba ma zai yi ba, ni gaba ɗaya na tsani mazan ma. Balle na ji ina son zama da su. Wallahi Jamila, ba dan ina son haihuwa ba, da sai na ce na haƙura da auren ma har abada." Dariya sosai Jamila ta yi ta ce mata, "Ke matsalata da ke kenan. Me aibin Nas? Yana da girman jiki da cikar kamala. Idan ba mu da muka sani ba, babu wanda zai ga Nas ya ce kin girme shi. Kuma wallahi ki bar raina namiji. Yaron nan ruwa zai baki iya ruwa. Haka fa shekaran jiya Anti Amina ta kira ni tana da masifa, wai Nas ya ce yana son ki. Wannan ma ai raini ne ya zo da shi gare ki." Ni kuwa na ce mata babu wani raini, tsab zai iya da ke. A baku ɗaki a gani idan bai saka kwai kin ƙyanƙyashe masa ba. Jakarta ta zara za ta fice, ta yi saurin rufe ƙofar ta zara ke ɗin ta ce, "Wallahi kuma gani gaki kin ga zumuncin mu dodar. Kuma dole yarinya ta ce min anti tun da ƙaramin ƙanina ne zai ringa bata zuma tana sha." Zama ta kawai a kujera tana share hawaye. Dariya Jamila ta ce, "A'a, adana hawayenki. Akwai lokacin da zaki buƙaci hawayenki." Kwanciya ta ce, "Dukkan ku ina da yanda zan yi da ku. Ba na abinci, yunwa nake ji." Kwankwasa ƙofar aka yi, ta ɗago ta kalli Jamila, ita ma ita take kallo. Aka sake buga ƙofar. Jamila ta je ta buɗe. Ya murmushi ya ce, "Matata na biyu, na san ba za ta wuce nan ba." Hararar sai ta ce, "Baka da kunya Nasir, wai matarka, ya kai ta zama matarka?" Murmushi ya ce, "Dala matsa min na wuce, ni ma na shiga sahu. Allah ya saka a tsoho da alkhairi. Ya bani kayana ya ce ne komai babu komai." Kallonsa suke ta rashin fahimta. Idanunsa yana kan Fisa, ya matsa gabanta ya tsuguna ya ɗauki cokalin ya ɗebi abinci ya kai mata bakinta. Ta saurin kawar da kanta ta yunkura za ta miƙe, ya riƙo ta ya ce, "Haba matar yaro, ɗan tsaya ki ji mana, ba na nono na sha kin ji." Hankaɗe shi ta yi ta miƙe ta ce, "Ni kam na shiga uku na, ni kam na shiga uku na, wai kai wani irin mutum ne kai Nasir? Ni iskancin ka ya ishe ni fa." Dariya suka shi da Jamila, ya miƙe shi ma ya ce, "Baki nemi izinin mijinki ba, kika taho gidan nan. Ki saurin neman yafiya ta kafin na take aljanna ki yarinya." Bai samu arzikin ta bashi amsa ba, ta bangaje shi ya baya zai faɗi ya dafa firij ya tsaya ta yi waje da sauri ya bi bayan ta suka fito.
Sai da ya haɗa da gudu-gudu sannan ya cin mata, bata ankara ba ta ji yayi mata ɗaukar 'yar tsana. Ya nufi motar da ita, ta ringa zuƙiya tana ture shi tana dukan ƙirjinsa. Amma bai ji ba, bai kuma saurari ta ba. Sai da ya dangana da ita da motar ya sa ta a ciki, shi ma ya shiga yana haki ya ce, "A shi ma girman ne kawai, bread ma ya fi ki nauyi." Juya masa kai ta yi, maganar duniya ta ƙi kula shi. Ya murmushi ya ja motar suka fita. Maimakon ya nufi hanyar gida, sai ta ga ya nufi wata hanya daban. Ita dai bata ce masa ƙala ba har ya fakin ya fita. Bai jima ba ya dawo ya buɗe mata ya ce, "Zo mu je ki bani labarin abin da kike so da wanda baki so. Kafin dare ya, kin ga yanzu 5 har da rabi." Kamar ta ce ba za ta ba, sai dai kuma ta fito a nufinta ta caccaka masa maganar da zai ƙyale ta ya janye jikinsa daga gare ta. Buɗe ƙofar ya shiga, ita ma ta shiga tana ƙarewa ɗan ƙaramin falon kallo. Ta ji ya rungumo ta ta baya ya ɗora hannunsa a waist ɗinta yana shafa cikinta, ya sauke numfashi ya ce, "Na daɗe ina jiran wannan ranar, yau dai ga ta Allah ya kawo mana ita. Me za ki yi min da zai nuna min ƙaunar ki ta gaskiya a gare ni, ma miliyan? Ƙanin ki ɗan ki gashi a matsayin mijinki." Hannu da ta sa ta ɓamɓare nasa ta ce, "Allah ya kiyaye, kai dai jaririn yaro da nake hango ka a zanin goyo, ina goya ka a bayana. Allah da ka zama mijina gara na ƙara shi guntuwar rayuwa ban yi aure ba." Ta ja tsaki ta juya za ta fice, ya finciko ta da ƙarfi ya haɗa ta da ƙirjinsa ya matse sosai a ƙirjinsa. Zuciyarsa tana harba da ƙarfi ya ce, "Za mu tantance yau insha Allahu Mafisa. Daga wannan ranar ba za ki ƙara yadda a ce da mijinki yaro ba ma." Yana faɗin haka ya danna bakinsa cikin nata ya matse ta sosai a ƙirjinsa suka ringa kokawa, amma ya ƙi sakinta. Sai ma ƙara yawo da yake yi da hannunsa a jikinta. Gani hakan bai masa ba ya ɗaga ta cak ya nufi saman kujera da ita. Ta cije leɓe tare da tura shi da ƙarfi. Tana ganin ya faɗi ta miƙe da sauri ta zari mayafinta ta miƙe tana haki za ta fita, ya sauri ya riƙe ta. Ya riƙe ta ta baya ƙaƙam. Ya ɗora haɓarsa a kafaɗarta, jikinsa na rawa ya ce, "Ki bari na huta da kima miliyan, ina sha'awar ki sosai." Janyewa ta yi daga jikinsa ta ce, "Wai me yasa ka raina ni ne Nasir? Me yasa baka bani girma na na yarika? Me yasa baka jin kunyar fito min da kalar naka iskancin? Yanzu zaka yi wa Anti Amina da Jamila hakan?" Rufe mata baki yana ƙara saman mazaunanta ya ce, "Ba zan yi musu ba domin su ɗin ba aure tsakanina da su, ke kuwa fa akwai su akwai ƙauna, sannan akwai aure tsakanina da ke ma miliyan. Sex nake so na yi, wallahi duk ɗina ji nake yi kamar zai tsinke. Kin ji fa Fisa, kin ji yadda take." Ya ƙara matse ta a jikinsa duk yadda take so ta ƙwace ya ƙi sakinta, ya ƙanƙame ta gam yana goga mata joysticks ɗinsa bayanta. Janyewa ta fara yi cikin rawar murya ta ce masa, "Ba na son haka take shiga tsakaninmu Nasir, ba zan iya auren ka ba, ka yi min ƙanƙanta Nasir, don Allah ka ƙyale ni da wannan shirman naka." Juyo ta yi da ƙarfi yana huce ya ɗora hannunsa saman bakinta ya lumshe idonsa ya ce, "Saura da mai Fisa, kin makara, na fi ki sa'a, kuma dama ai ba ke ce zaki aure ni ba, ni ne zan aure ki, kuma na aura, iyayenmu sun yarda, kakanmu ya amince. Yau Juma'a aka ɗaura aure na da ke a masallacin gidan Sarkin Rano. Biki ne suka ce wai sai nan da wata guda za a yi. Ban yarda da tsarin ba, kuma babu abin da zai hana ni kusantar matata a duk sanda na so. Tunda ni dai na san kaina ba ma zan iya jurewa ba. Haƙurin baya ma Allah ya ba da lada." Kallonsa take da wani kallo na fitar hayyaci da rashin fahimta. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan, amma sai magana ta tsaya a makoshinta. Yadda ta gana zara rigarsa yana ƙoƙarin cire wandonsa, sai ta rage shi da sauri ta ce, "Kar ka cire wandon, kar ka cire, ba na son ganin." Runtse idonta ta yi lokacin da ya cire wandon, ya sake shi ƙasa ko boxers babu a jikinsa. Garjejiyar abarsa ta manya ta bayyana mai tsayi da kauri, ta miƙe samɓal jikinta wata muguwar karkarwa ya ringa yi. Ɗauke numfashinta ya cak lokacin da ta ji hannunsa ta bayanta yana zuge zip ɗin rigarta. Ƙanƙame shi dai tana girgiza masa kai. Tana jan zuciya, shi kuma yana jin wani mugun filin da bai taɓa jin irinsa ba a rayuwarsa. Ji yake dick ɗinsa yana wani zabura tana miƙewa. Yana jin wani vibrating zuge zip ɗin yayi. Ya saki rigarsa a ƙasa. Ta yi saurin sake matse jikinta da nasa. Ƙirshinsa ya haɗu da nata. Ya saki wani nishi tare da jan numfashi. Ya ci kamar ta tsikare shi da allura. Ya ɓamɓare ta ta ƙarfin tsiya. Ya fara ɓalle bottle ɗin bra ɗinta. Ta sanya hannunta ta rungume ƙirjinta ta ce, "Na shiga uku na. Ya Allah ka kawo min ɗauki Nasir, ka bari don Allah, ba na son wannan abin kaji." Yana ta ƙarasa maganar murya tana rawa kuma cikin sigar rarrashin da take masa idan ta gan shi cikin damuwa, ya sa jikinsa ya ji wani irin mugun sanyi ya fada saman kujera ya matse dick ɗinsa da filo yana wani lumshe idonsa da suka kaɗa suka jazur, jikinsa sai rawa yake, gefen idonsa na zubar da hawaye. Ganin yadda ya mayar da hankalinsa wajen wasa da penis ɗinsa ya sa ta zura rigarta a hankali ta zara key ɗin da ya jefar a ƙasa ta lallaɓa ta fice. Bai ji ficewarta ba, bai ji fitarta ba, sai tashin motar ta ya ji daidai lokacin da ya relax ya saki wani ihu yana dukan kujerar tare da kankame filo ɗin. Motar ta figa ta fice da gudu, gabanta na faɗuwa sosai, hawaye yana zuba a idanunta.
Ta nufi gidan nasu. Tana shiga ta yi fakin ta fice daga motar da sauri, hannunta a ka tana zunduma ihu kamar za ta tsaga gidan. Fitowa jama'ar gidan suka yi, mama ta riƙe ta da sauri tana cewa, Me haka Nafisa? Sai ka ce wata aka aiko da saƙon mutuwa." Cikin gunjin kuka ta ce, "Ba gara ma saƙon mutuwa ba, wallahi gara a ce ni ce na mutu da wannan masifar da ta shigo rayuwata. Me zan yi da Nasir? Wace uwa Nasir yake da shi da zai bani? Wannan ma ai wulakanci aka yi. Nasir fa, wannan ma ai wulaƙanta ne aka yi. Nasir fa, Nasir fa, mama, Nasir. Yanzu Nasir aka aura min, don Allah me ya haka? Me ke damun Baffa da suka yanke hukuncin nan ba tare da tunani ba? Me yasa ne ba za su dubi uzuri na ba? Za su fiye wa shirman wannan sakaran shashashen yaron har su ɗauki aure na su bashi. Wallahi Allah ba zan zauna da shi ba, ba na son auren." Jita ya ɗauko ta ta baya ta ta kalli Baffa da yake tsaye a bayanta. Sai ta faɗa jikinsa ta ce, "Ku janye Baffa, ku janye, don Allah ba na so. Baffa, wallahi ba na son Nasir, ba zan iya rayuwa aure da shi ba. Baffa, ku tausaya min don girman Allah." Sake rufe mata baki ya ce, "Ki yi haƙuri, wannan aure naki da Nasir Allah kaɗai san abin da yake nufi da shi. Ni dai roƙona don Allah ki yi haƙuri, ki rungumi abin nan a matsayin ƙaddara, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri." Sakin ta yi ta koma ta zauna ta ci gaba da maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ta ce ta ɗago ta ta shiga da ita ɗaki ta zauna da ita ta ce, "Ki yi haƙuri, wallahi za ki alfahari da auren Nasir da izinin Allah." Ɗagowa ta ce, "Zan yi alfahari da auren Nasir Hajiya? Nasir yaro ne ƙarami faɗan yi. Hajiya, ta yaya zan zauna a ƙarƙashin yaron nan? Ni fa Hajiya auren ma gaba ɗaya bana so. Hajiya, me yasa za a yi min haka? Me yasa abin da ba a yi min a baya ba yanzu za a yi min shi? Me yasa za a aura min yaron da na goya a bayana?" Shafa bayan ta Hajiya take yi ta sigar rarrashi ta ce, "Iyayenku ne, idan suka sa kansu yin abu ba sa jin shawara, musamman abanku. Ni da matan shekaran jiya da Baffa ya same ni da maganar na ce su ƙyale shi, shirmansa ne kawai. Ina wani Nasir, ina aure, nawa Nasir yake, ina shi ina riƙe mace. Amma suka watsar da zance na, suka shiriritar da ni, suka ɗaura auren nan. Ni ba ma ke nake ji ba, ita mace duk girmanta a gurin namiji yarinya ce. Uwarsa nake ji. Yau fa Jafar ya ce ba ƙaramin tijara ta yi a gidansu ba, dan ma tana shayi na ne shi yasa bata zo gidan nan ba." Yadda take kukan ya fi komai ɗaga hankalin Hajiya. Da ƙyar ta rarrashe ta ta shiru ta ce, "Maza tashi ki je ki wanka, za ki ji daɗin jikinki. Yawa ga wani rubutu na abbanku ya karɓo miki daga Rano. Na san ba san shan magani kike ba, maza ina jiran ki, ki wanka ki zo ki sha." Wankan ta shiga ta yi ta fito ɗaure da towel ta goge jikinta. Hajiya tana kallon ta yadda bayanta da kirjinta yake juyawa, waya ma nasa ɗin tasisin yaro shine ya mallake su. Lallai wata kyautar sai Ubangiji. Ita tunaninta inda Nasir zai iya da Nafisa take yi. Bayan ta sa rigar bancinta ta dawo ta karɓi rubutun ta sha ta yi sallar magariba da isha'i. Suka sallama da Hajiya ta sake zama ta yi tagumi tana tuna wai ita yanzu duk girmanta duk ajinta Nasir ne mijinta, yaron da idan ta rufe idonta take hango ƙuruciya ɗan ya shakaf. Da ƙyar ta tashi ta haye gadonta ta kwanta tana ta juya binta. Bata jima da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta. Tsaki ta ja da ya sa shi saurin ɗauke numfashi, saboda a duniya abu uku ake ɓata masa rai da shi. Ta kira shi da yaro, ta yi masa tsaki, sannan ya bata umarni ta ƙibe. Sake riƙo ƙugunta ya ce, "Da yaye ne, kamar yadda kike ikirarin kin raine ne, da baki dinga yi min tsaki ba. Na tsani tsaki a rayuwata, kuma ba zan ɗauke shi daga gare ki ba. Kin sani ba sai na faɗa miki ba, ni mijinki ne wanda yake son ki soyayya ta gaskiya da babu algusa cikinta. Kuma ni dan uwanki ne Mafisa. Ki daina yi min kallon ƙani, ki daina yi min kallon ɗa, ki kalle ni a matsayin mijinki mai iko a kanki Fisa. Kuma ki sani cikin iko na na mijinki da Allah ya bani a kanki, na soke aikin da kike yi daga yau." Aiko ɗagowa ta yi ta miƙe a zaune a firgice ta fara ja da baya tana girgiza kai har ta dira ƙafafuwanta a ƙasa. Ta jo ta kalle shi ta ce, "Ƙarya kake wallahi Nasir, ka yi tsararo ka ce za ka mulke ni. Kai ɗin me? Kai ɗin banza. Kai yanzu tsabar rashin kunya ne za ka kalla ido cikin ido ka ce za ka kafa doka akan aikina? To wallahi tun wuri ma ka cire wannan tunanin a ranka. Haba, haba, haba Nasir, me akai akai ka?" Cafkar hannunta ya finciko ta ta faɗo jikinsa da ƙarfi ya matse ta game ce, "Bari na nuna miki abin da aka yi aka yi ne, tunda shi kike so ki gani." Tura shi ta miƙe a guje ta faɗa bathroom ya biyo ta yana cewa, "Wallahi dole ki bi umarni na Nafisa, saboda ni ne nake sama da ke, tunda auren ki nake lokacin da ina ƙarƙashin ikon ki ne miki biyayya bakin rai bakin fama, saboda haka ke ma ki bi ni kawai mu zauna lafiya." Buga ƙofar yake yana cewa, "Ki buɗe ki fito mu yi magana." Ya meme ta ki buɗe masa saboda yadda take jin zuciya tana tafasa, wai ita yau Nasir yake ba wa umarni daga dara haka. Kwafata ta ce, "Wallahi ƙarya kake Nasir." Sun ɗauki lokaci a haka kafin ya haƙura Ya fice daga ɗakin. Ta fito ta kwanta, hawaye na bin idonta, tana maimaita, "Wai Nasir ne mijina?" Da haka da ƙyar da jibin goshi bacci barawo ya ɗauke ta. Gari na wayewa ta tashi, da ke ba sallah take ba, kuma dama Juma'a ce. Ta shirya tsaf ta fito cikin shirinta na zuwa ofis. Tana saukowa yana shigowa gaban ta ya faɗi, ta yi saurin ɗauke idonta daga kansa. Ta tsuguna gaban Baffa ta ce, "Ina kwana, Baffa?" Ɗagowa ya kalle ta sosai daga jiya zuwa yau har ta rame, ya ce, "Lafiya ƙalau Fisa, ya jiki?" Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Zan fita aiki, Baffa." Kallon Nasir da ya tsaya kamar an dasa shi ya ce, "Ga wanda zaki nemi izinin sa ai can, ba ni ba." Miƙewa ta ta ɗauki jakarta ta nufi ƙofa, har ta kai bakin ƙofar ta ji ya ce, "Kada ki taka ƙafarki wajen falon nan. Kada ki sake ki taka ƙafarki wajen falon nan." Tsayawa ta cak kamar an dasa ta, ta kafe su da ido, amma sai ya maze kamar ba shi ne ya maganar ba. Ya shiga ciki ya tsuguna kusa da Baffa suka gaisa, ya ce, "Ina son ta dakata da aikin nan haka, Baffa. Ba zan iya jurewa haɗuwarta da wannan mutum ba, Hussein yake kowaye." Yanda ya hakikance yana maganar ya mugun burge Baffa, da gaske da yaron nan zai iya riƙe gidansa. Ya kuma miƙewa ya raba ta gefenta zai wuce, ta riƙo shi a hasale ta ce, "Na rantse da girman Allah baka isa ba. Na rantse da Allah baka isa ka hana ni aiki na ba. Wai ni cewa ma nai zan zauna da kai, kai ɗin me zan yi da kai? Dube ka fa da baka wuce har yanzu na aike ka ba." Dora mata ya tsaya bakin sa ya murmushi, "Haka ne, har yanzu idan kika aike ni zani, amma kuma a hakan dole ki min biyayya. Ba ni na ba kaina wannan matsayin ba, Allah ne ya bani." Kamo ta ya kisan ɗinta ya ce, "Ki kula min da kanki sosai, ina jinki a cikin jini na." Ficewa ya barta da zubewa a gurin dabar ta yi zaman yan bori, ta ɗora hannunta aka ta zandama ihu. Shi dai bai juyo ba, shi kuwa Baffa sama ya haye ya ƙyale ta a gurin, don ya lura haukanta baya sallah idan ta tashi. To masu sauraro, bara mu dakata nan.